Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so. Kashi na 16. Tsakar gida Abba ya fito saboda falo da ya sa Rahima ta gyara. Zama ya kan wani plastic chair ya ciro wayar shi. Number Samir ya kira. Ringing ɗaya zuwa biyu Samir ya ɗaga. Cikin girmama ya ce, "Good afternoon, sir." Murmushi Abba ya duk inda ya ji muryar Samir sai ya ji ina ma ɗan shi ne. Yana son yaron. Cike da nutsuwa Abba ya ce, "Ya aiki, son?" "Alhamdulillah, Abba." Samir ya kira shi da Abba jin ya sake kiran shi da son for the second time. Dan shiru Abba ya kafin a hankali ya ce, "A Samir, I need a favor from you." Da sauri Samir ya ce, "Me kake so, Abba?" A hankali Daddy ya ce, "Ina so ka zo please and give Rahima more counseling. Na ga yanda ranar ta nutsu ta ji magananka and it's work. Today is the fourth day tun bayan abin nan, har yau bata ƙara shan komai ba. Cause tana kan idona ne saboda ina bata kulawa da attention na musamman. She really don't look good. Na san I can take her to counseling center, but ban son na yi hakan ne, Samir. I see you kamar wani babban ɗana, kamar babban wansu Sadiqa. I know I might be asking much, but please help me help and save my innocent girl life. Kaji, your word might be more powerful in her mind than mine, please." Kafin ya ƙarasa cewa "Please," Samir ya ce, "Please Abba, kar ka roƙe ni. I will do that for you. Insha Allah duk in na taso daga aiki daga yau zan dinga zuwa and take to her for like an hour sai na tafi. Kar ka damu, Abba." Cikin wani irin yanayi na so Abba ya ce, "Allah ya maka albarka, Samir." "Na gode, son." Murmushi Samir ya ce, "Sai na zo. Sorry, her phone na tare da mu tun ranar. Will also bring it for her. Sai an jima, Dad." A hankali Abba ya ce, "Sai an jima, Samir." Wuraren 8 bayan sallah Isha'i Samir ya iso gidan. Yana sanye da wani yadi na voile ash mai kyau sosai. Da kanshi Abba ya fito ya shigo da shi cikin farin ciki. Study shi Abba ya kai shi dan yana so Rahima da saki jiki ta saurari maganar shi ta kuma amsa tambayoyin shi. Should in case zai mata. In har tana ɗakin siyasan ba za ta saki jiki ta yi magana ba. Babban study room ne da shelves ne zagaye a bangon da littattafai ya cika su dam. Sai table da desk da desktop ke kai, sai kuma wani dogon kujerun cushion mai three seater limtsimemi. Kan kujeran Abba ya nuna mai ya ce, "Zauna Lieutenant, bari na je na kira ta. Ba ma ta san ka zo ba. Na kawo kunun ne saboda ina so ko da tana da wata tambaya ta ma ta amsa maka tambayar comfortable without the fear of za mu iya jinta ko wani, ka gane?" Gyaɗa kai Samir ya ce, "Na gane, Abba, bari na aiko ta. Na gode, Samir." Abba ya maganan yana fita daga study room ɗin. Ya yi flat ɗinsu. Ƙofa ya buɗe ya shiga. Rahima da su Siddiƙa da Momi ne zaune a falon suna kallo. Tana makale da Momi. Tana sanye da wani half gown ɗin kanti kamar 'yar yarinya maroon da ya mata shegen kyau. Don yawanci irin kayan Momi ke sai mata. Kallon Rahiman Abba ya ce, "Je ki ɗauko hijabin ki ki zo nan." Ya kalli Momi ya ce, "Tashi ki haɗa mata kayan ƙwalama da za ta kai ma baƙo a tray." Da sauri cike da mamaki Momi ta ce, "Baƙo? Wani baƙo kuma?" Rahima ta yi. "'Yata ba ta da saurayi." Cikin ƙosa Abba ya ce, "Ba saurayi ba ne, Lieutenant Samir ne. Tashi ki haɗo da sauri." Momi ta tashi daga kan kujeran cike da mamaki ta ce, "Lieutenant Samir abban su ina yake to? Me yasa bai shigo ciki?" Cike da faɗa Abba ya ce, "Je ki ɗauko mana. I will tell you everything in kin kwantar da hankalinki an jima. Baki ga akwai yara a nan ba? Je ki haɗo mata please, yana study room." Wucewa kicin Momi ta yi tunani fal a ranta. Me Abba ya kira Lieutenant ya Rahima? Why is he here? Haɗo komi ta yi a tray, dambun nama da cucumber drink da suke da shi. Ta fito lokacin Rahima ita ma ta fito sanye da hijabinta mai hula milk color. Hulan ma ya ɗan mata yawa dan hijabin na komawa baya. Hijabin da rigan jikin nata tsawon su ɗaya, duk a wurin gwiwa suka tsaya mata. Ƙarasuwa wurin Abba ta yi ta ce, "Ga ni, Abba." Karɓan tire ɗin yayi daga hannun Momi ya bata. Karɓa ta tana kallon shi ya ce, "Ki kai ma bakon da ke study room ɗina sannan ki zauna. Na kira shi ya miki magana ne, kin ji? Sai ya baki izini ki tafi sannan zaki taho." Ya mai Abba kai ta yi ya ce, "Yawwa, good girl, now go." Wucewa ta yi ta fito tare da zura white slippers ɗinta tana tafiya a hankali. Yanda ta riƙe tire ɗin yasa kana ganin riganta ta both side. A haka take tafiya a hankali har study room ɗin Abba. Knocking ƙofar ta yi ta riƙe tire ɗin da hannu ɗaya ta buɗe ƙofar a hankali ta shigo tare da mai da ƙofar ta rufe tana kallon fuskar Samir ɗin. Ji ta yi duk ranta ya ɓaci, duk idan ta kalle sai ta tuna yadda ya zuba mata ruwa a kai. A hankali ta ƙarasa gaban shi yana binta da kallo tun daga ƙafa har ta jawo stool ɗin gefen kujera ta ajiye tire a kai, sannan ta tashi tana goge hannunta ba tare da ta kalle shi ba, tana kallon hannun ta ce, "Abba na ya ce na zo za ka yi min magana, gani." Binta ya da kallo ba tare da ya ce mata uffan ba. Kana ganin ta kaga stupid, shagwababbiyar mara jin yarinya.
Jin shiru bai ce mata komai bai sa ta ɗago kanta ta kalle. Haɗa ido suka yi, faɗuwa gaban ta yi sosai. Da yatsa ya nuna mata kujeran gaban table ɗin Abba alamun ta zauna. A hankali ta karasa ta zauna, ta ja hijabinta don ya rufe mata gwiwa. Da kafa ta murza baki cikin fushi, ta kosa ya mata magana da zai mata ta tafi abinta. Glass cup ya ɗauka da ta kawo, ya ɗau juice ɗin jikin jug ɗin ya zuba kaɗan a cup, ya ɗauka ya kai bakin shi. Yana kallon ta. Ɗago kai ta yi ta kalle, haɗa ido suka yi. Hakan ya sa ta ɗauke kai da sauri ta ce, "Ni bacci nake ji, ka yi sauri ka min magana." Ci gaba da shan juice ɗin shi yayi har ya shanye don wanda ya zuba, ya ajiye cup ɗin kan tire, ya ciro wayar shi ya shiga daddannawa. Ganin har lokacin shiru bai ce mata komai bai sa ta kumbura sosai kamar ta tashi ta rufe shi da duka don rainin wayo kawai. Almost 20 minutes bai ce mata komai ba. Hakan ya sa ta tashi ta ƙofa, ta sa hannu za ta buɗe ta fita. "Dawo ki zauna a inda kike," ya faɗa ko alamun wasa babu akan fuskar shi. Da sauri ta juya, ko kallai har lokacin kan shi na kan wayan da yake dannawa. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "I said ki koma ki zauna inda kike, baki tsaya kallo na ba." A kumbura ta juya, a zuciyarta ta ce, "Me kawai har ya san ina kallon shi?" Zama ta yi a hankali tana shafa fuskar ta. Ya kai almost 10 minutes sannan ya ajiye wayan a gefe, ya dago kan shi ya kalle ta, babu ko alamun murmushi akan fuskar shi. Ya ce, "In har kina inda kike, you must learn to behave properly. Ban san rashin kunya, ban san raini da kallon banza. I don't play with kids, so ki kama kanki." Ji ta jikinta na rawa saboda yanda ya masa magana, amma ta daure bata nuna mai ba. Ta shiga wasa da yatsunta. Kai tsaye ya ce, Me yasa kike shaye-shaye?" Shiru ta yi kamar bata ji shi ba. Hakan yasa ya ce, "I need answer." Duk idan yayi magana sai gabanta ya faɗi. Cikin wani yanayi ta ce, "Ni ma ban sani ba, zuciya na ke so sai sa." Kallon sa yayi for a while sannan ya ce, "Dole ne sai kin bi abin da zuciyanki ke so?" Kallon shi ta yi kafin ta girgiza mai kai a hankali. Yanda ta yi masa ya ɗan rage harshness ɗin muryar shi, ya ce, "Are you missing something?" Gyaɗa kai ta yi a hankali. Hakan yasa ya ce, "What are you missing?" Girgiza mai kai ta yi, hawaye sun cika idanunta. Wani shiru yana kallon ta, sassauta murya ya ce, "Talk to me." Cikin wani yin murya da ta yi rauni sosai ta ce, "I have what I miss." Shiru yana kallon ta dan her statement are a little bit confusing. She is missing something and she hate what she is missing. Shiru yana kallon ta ganin yadda take sosa idanunta da suka cika da hawaye sosai. Murya can ƙasa calmly ya ce, "What are you missing, Rahima?" Fashewa ta yi da kuka sosai kaman tambayan take jira. Ta fashe mai da kuka. Ko ƙifta ido baya yi, kallon ta yake. Sake maimaita tambayan ya ce, "What are you missing, Rahima?" Murya can ƙasa tana goge hawaye ta ce, "My mom." Da sauri Samir ya ce, "Your mom? But you are just left her inside, I think." Girgiza mai kai ta yi a hankali ta ce, Ba ita my mother." Tana faɗin haka ta fashe da kuka sosai ta ce, "She hates me sosai and I hate her too. She is fat bad person, bata cancanci zuwa uwata ba. Weak woman. I hate her kamar yadda ita ma ta tsane ni. Kowa baya sona, siya Sadiqa, ya Zina da ya Luba da Abba duk basa sona. Everybody hates me. The only person that love me is my mommy. Ita kaɗai ke sona a duniyan nan. She's my everything, my happiness, kwanciyar hankali na, my best friend. Ni I'm tired of everything. I feel like dying. Na gaji. I'm so sad, so sad." Ta fashe da kuka ta ɗaura kanta kan gwiwanta tana shishshiƙa. Ta kai minti 5 kanta na kan gwiwanta kuka take, murya can ƙasa ya kira ta. "Rahima." Ɗago kanta ta kalle shi. Idanunta sun yi jajir sosai ya ce, "What happened to your mother? Me yasa kika tsane ta?" Wasu sabbin hawaye ne suka shiga zubo mata, ta sa hijabin kan fuskarta tana gogewa. Hakan ya bayyana da rigan da ke jikinta sosai. A hankali ya ce, "Ba kuka na ce ki tasa ni a gaba ki neman ba. What happened to your mom?" Share fuskanta ta yi tas sannan a hankali ta ce, "Ba sa tare da Abba. Ranar da ta bar gidan Abba wasu ranar da ta mai shegen duka. Ban san me na mata ba. Ta gama waya a phone, I was watching cartoon a falo. Kawai ta zo ta hauni da duka. Ta buga ni da bango sai ihu nake. Yanda take duka na yasa gateman da su Momi da Siddiqa had to come to my rescue, but ta ki bari su yi saving ɗina. Ta ce musu ita ta haife ni, ko kashe ni ta yi ita ta haifa. Ganin na soma finding breathing difficult, tun ina kuka ina ce mata Momi ya haƙuri na kasa, yasa Momi ta maza ta kira Daddy da ke wurin aiki.
Kafin Daddy ya dawo bana gani da kyau ma, but I could barely hear muryar Abba yana ce mata ta kashe mai yarinya, wallahi sai ya ɗaure ta a gidan yari. And I heard Mommy saying zai iya tunda ma ya ɗaure ubanta ya bata saki ko da ta wurga ni a rijiyar nan. Daga nan I don't know what's happened. Na san na buɗe idanuna na ga Mommy na ce min daga yau ita ba mahaifiyata ba ce. That it ita in as much as she is concerned, ko za a kwana ana tambaya na bata taɓa haihuwa ba. She is not my mother and I'm not her mother. Ta tsani ni da duka zuciyanta, sannan ta tsani mahaifina da duka zuciyanta. Ba ni ba har abadan. Ta juyar da ni, ban san me ya faru ba, but I felt sharp pain a hannuna, ko ta burge ni ne oho. All I know is na tashi daga bacci na ganna ICU da Abba da Mommy sun sa wannan kayan da ake shigowa ICU da shi. An sa min wani abu a wuya, ga ɗauri a hannuna da ƙafana. Na san duk ita ta min dukan dan I thought na ma mutane. Na yi rayuwa almost for a year, asibiti gida, asibiti gida. Ƙaryan da ta min sau uku ana sake ballawa ana gyarawa. Daga baya ma na Hausa Abba ya kai ni aka min ɗaurin dan na asibiti yaƙi. I used to ask Abba ina Mommy na, cikin fushi zai ce min kar na ƙara tambayan shi ita. Mommy was my only friend, ita kaɗai ke sona. Duk in ta ga ina kuka, she will always come to me, dress me up and take me to shopping, saloon and ice cream shop. She give me anything da nace ina so kafin ma na furta. She love me love da mamana bata taɓa nuna min ba. She always beat me to sleep deep down my mother na raina. Lokacin da Abba ya sai min waya na laɓe a ɗaki na, the first person da na fara kira was my mom, 'cause na haddace number ta tun ina yarinya. I called her, ta fashe da kuka sosai, murmushi ta yi irin mai ciwon nan, muryarta na rawa sosai ta ce, ta ɗaga wayan ta ce min hello, sai da hawaye zubo daga idanuna. After 6 years rabona da ita, na ji muryarta ranar for the first time. Fashewa ne da kuka a hankali. Cikin kuka na ce mata, "Mommy, ina kika je kika bar ni? Mommy, why did you leave me?" It's Rahima. Fashewa da wani irin kuka ta yi da ƙyar ta iya tsagaitawa. Ta ce, "Ka san menene? She really forgot me. Could you believe she was asking me wai wace ce Rahima? Waye Rahima?" Ban damu ba dan I was so excited na ce mata, "It's me Rahima, her daughter." Tsaki ta yi ta ce, "She don't know me." Ta katse wayan. Da sauri na kira ta back, har sau uku bata ɗauka ba. She pick a na hudun. I said, "Mommy," a hankali. Wani irin ihu ta min that ni mahaukaciyan wani gari ne zan dinga kiranta mommy. She hates me. This should be the last time da zan kira ta ta zage ni. Stupid girl. I carried my eyes out. Subsequently haka nake kiranta once in a while dan kawai na ji sanyi a raina. She always calls me. The last time I called her was ranan nan da na shiga restroom. I told her to come and get me. She said is should wrote a headquarter ɗinku for all she cares. Stupid girl. I felt fine. I regret calling her Nima. My mom is a bad person. Wallahi she don't deserve to be a mother. She is heartless. "It's okay," Samir ya faɗi a hankali yana kallon yadda take kuka. Sai da ta kai kusan na minti 10 sannan ya ce, "All these are not enough reason yasa ki yi embarking on shaye-shaye ba, 'cause it will ruin your life and kill you. Duk problem ɗin da ke da shi, always face Allah ki gaya mai. You are too young to understand some situation and some circumstance in this life. Stop living drinking this and that. Shi zai sa ki manta da damuwanki, ki nutsu and concentrate on your studies. Wata rana zaki zama wani abu da mamanki za ta dinga nuna ki a TV ta ce that's my daughter." Dan murmushi ta yi ta sa hannu ta goge hawayen da ya zubo mata ta ce wallahi ba za ta taɓa cewa haka ba. Girgiza kai ta yi cikin wani irin yanayi na mugun ban tausayi. Cikin murya mai raunin gaske ta ce, "Ta tsane ni sosai sosai." Wani iri Samir ya ji a zuciyar shi ta mai. He is not a weak hearted person da wuya ya nuna ma abu ya taɓa shi, amma sai da ya ji ta bashi tausayi. Ko ma menene sai ko da shaye-shayen ne, Hamuda bai kamata ta bata wannan treatment da tsanan ba, and Allah will definitely ask her. Then this small girl is hot. Ki tashi ki tafi, ki ce ma Abba ina jiran shi a nan. Yana mai kai ta tashi ta wuce bisa da kallo. Sai da ta kai bakin ƙofa har ta sa hannu za ta buɗe kofan ya kira sunanta a hankali. Rahima. A hankali ta ƙago jajayen idanun shi ta kalli gabanta.
Ya ɗan faɗi. Murya can ƙasa yana kallon ta inda eyes ya ce, "Don't cry again, okay?" Yana mai kai ta yi very slow ta wuce ta fita daga ɗakin. Samun kanta ta yi da tsayawa ta goge idanunta tas, sannan ta wuce ta yi flat ɗin su Abba da Momi kaɗai ta gani a falo. Kafin ma Abba ya magana, Momi ta ce, "Kin dawo, ina Samir ɗin?" A hankali ta ce, "Yana study room." Ta kalli Abba ta ce, "Abba ya ce yana jiran ka a wurin." Da sauri Abba ya tashi ya fita. Tawa ta yi a hankali ta zauna kusa da Momi da ke binta da kallo, kafin a hankali ta ɗaura kanta kan wuyan Momi ta shige jikinta. A hankali Momi ta ce, "Magana me kika yi da Samir? Me ya gama miki?" Murya can ƙasa ta ce, "Kan drugs." Da sauri Momi ta ɗaga ta ce, "Me kika ce mai to? Hope baki tona asiri ba." Girgiza mata kai ta yi, hakan ya sa Momi ta ce, "To me yasa ki kuka idanunki suka yi ja?" Mai da kanta jikin Momi ta ce, "Faɗa ya min." Shiru Momi ce tana hamdala addu'a, duk da dama ta san Rahima ba za ta taɓa tona mata asiri ba, but she was worried. Ta zata aure Abba yake ƙoƙarin haɗawa tsakanin Rahima da Samir ɗin, don wallahi ko za su yi tsiya da Abba ba za ta yadda ba. Babu yadda Samir zai aura a gidan nan, dan she has good plan akan Leeds. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.